Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 31. Don ko Mom ta tutsiye Abba ta ji komai da ya faru a wajen ɗaurin aure da ma kafin ɗaurin auren. Don haka ta shiga baza ma na kusa da ita. Su kuma suka ɗauki zance kuskus. Tun ana yin abin a gwargwaɗe har dai komai ya fito. Cewar ba da Mansur aka ɗaura ma Samra aure ba, da wani ne daban. Don mahaifiyarsa ta shata layi a kan auren nasu. Duk da dai shi Mansur ɗin ya so bijirewa, amma su Kawu Musa suka ce ba za su ba shi ba, saboda abin da mahaifiyar tasa ta zo ta yi a jiyan har gida, ba tare da matan cikin gida sun sani ba, sai su Gwaggo Gudidi kawai. Tun dai zance na iya cikin gida har maƙwabta suka fara shigowa jin gulma da kawo wacce suka jiyo a waje. Yadda Mom ta nuna farin cikinta a fili akan abin da ya farun ya ƙona zukatan su Gwaggo Gudidi da 'yan Gwarzo. Sai ga faɗa ya kaure tsakaninta da Anty Jummai, babbar ɗiyar Kawu Musa. Kafin ka ce mai gida ya hargitse, suka haɗu suka wa Mom tas. Don babu abin da suka manta ba su faɗa mata ba har sai da ta yi kuka. Kuma Gwaggo Gudidi ta tabbatar mata in dai tana raye sai Abba ya ƙara aure. Da ƙyar da ƙyar dai Musaddiƙ ya kwantar da wannan tarzoma. A kusan kuma daidai lokacin Hayatu ya iso gidan. Inda ma Allah ya taimaka Musaddiƙ da Abba da su Kawu Musa na ƙofar gida a lokacin da ya iso ɗin. Don haka ya samu tarba ta mutunci. Cikin ɗarɗar da addu'a a ƙasan ransa bayan sun gaisa ya sanar da su abin da ke tafe da shi. Kamar yadda ya tsara domin ba ma ogansa kariya. Hankalinsu ya tashi da jin Samra babu lafiya. A take babu ɓata lokaci suka miƙe domin bin su asibiti duba ta. Bai hana su ba don ba shi da wani zaɓi. Sannan hakan ne ma zai taimaka masa tsarin nasa ya tafi daidai yanda yake buƙata, ba tare da Mash ya rufta ba ko shi da ke ɗan kore ba. Hankalinsu ya tashi matuƙa da ganin yanayin Samra a asibiti. Yayin da Dr. Sa'ada ta sake ruɗar su da bayanin haɗarin da Samran ke ciki, tare da tabbatar musu idan ba a sada ta da ƙwararren likitan su da ke birnin tarayya Abuja da zama ba, za a iya rasa ta. Don zuciyarta na gab da bugawa saboda yadda jininta ya yi tsananin hawa sama. Sam babu wanda ya musu akan yarda da hakan. Sam dai sun nemi alfarmar Hayatu akan Musaddiƙ zai bi su zuwa Abuja ɗin. Rasa abin cewa Hayatu ya yi, don ya tabbatar tafiya da Musaddiƙ ba zai yiwu ba. Amma rashin mafita sai ya amsa musu da to su jira shi su ji daga likitar yaya za a yi tafiyar. Sun gamsu da hakan, don haka ya lallaɓa ya koma gefe ya sake samun Dr. Sa'ada a kan ta taimake sa ya fita a tarkon mutanen nan, don yana da dalilin da ya sa ba ya so kowa ya bi su. Ita dai Dr. Sa'ada ba ta san ainihin me ke faruwa ba, don Hayatu ɗan uwanta ne na jini. Abin da ya gaya mata kuma ba shi ne ainihin alaƙar da ke tsakanin Samra da Mash ba. Don haka babu musu ta taimaka masa. Ita ce ta tsara su Kawu Musa ta hanyar da dole suka gamsu akan za a fara tafiya da Samra ta jirgi ne. Masu son bin bayanta sai su yi haƙuri su bi a baya ta mota nan da kwana 2 haka. Haka kawai sai hankalin Musaddiƙ ya kasa kwanciya. Sai dai babu yanda zai yi tunda su Kawu Musa sun yarda. Haka dai yana ji yana gani aka shiga yi ma Samra shirye-shirye don wai za a wuce da ita ne a jirgin ƙarfe 8 na dare Abuja Airport. Ƙarfe 9 daidai jirgin da ya taso daga Kano zuwa Abuja ya sauka a filin jirgi na birnin tarayya. Mash da tawagarsa na ɗaya daga cikin passengers wannan jirgin. Haka ma Samra da likitan da take tare da ita suna a jirgin. Sai dai a tsarin tafiyar sam babu abin da ya alaƙanta su da Mash.
Hasali ma shi yana a private section ne, yayin da ita da likita suke a sashin kowa da kowa. Kodayake ita ba ma ta a hayyacinta balle ta fahimta. Don an shigo da ita ne a yanayin wacce take bisa umarnin likita da za ta je gani a Abuja. Ko a airport ɗin ma tuni Mash ya shige ɗaya daga cikin tawagar jerin motocin da suka zo ɗaukarsa. Yayin da ita kuma ambulance ta ɗauke ta ta wani babban private asibiti da ake matuƙar ji da shi a nan birnin Abuja ɗin. Kano. A nan Kano an wuce da Samra an bar danginta da jimami. Musamman ma Musaddiƙ da sam zuciyarsa ta kasa zama waje ɗaya. Kai shi tun ma jiya hankalinsa a tashe yake da wannan aure. Sai dai babu yanda ya iya, tunda su Kawu Musa sun ba ma mijin da suka aura mata yarda 100%. An ƙarasa dai wannan dare cike da jajanta ma juna, bisa ga halin da Samra ɗin ke a ciki. Daga ƙarshe dai a washegari kowa ya shirya ya kama gabansa. Saboda wayar da aka yi da mijin na Samra a kan jikin da sauƙi suka ganta ta hanyar bidiyo call. Taro dai ya tashi an bar Mom da mijinta sai Auta da Musaddiƙ da Hafiz kawai a gidan. Don su Baby ba sa nan. Sai a washegari suka dawo gidan. Hafiz ma dai shirin komawa makaranta ya yi. Duk da ya so zuwa wajen Samra, Musaddiƙ ya lallashe sa akan ya yi haƙuri. Tunda an kusan yi musu hutu, yanzu zuwa Abuja duba ta ba shi ne ba. Shi ma ɗin da aka ce zai je su Kawu sun ce ya dakata kada mijin ya ga kamar ana nuna ya gaza ne. Ba don ya so ba ya shirya ya wuce. Zuciyarsa duk babu daɗi. Don duk wani masoyin Samra ɗin zuciyarsa a ƙuntace take da abin da ya faru a kan wannan aure da kuma halin ciwo da take a ciki yanzu. Don idan ta shi ne ma ba za a ɗaura mata aure da wani wanda ba ta sani ba tun farko. Amma dai su Kawu Musa sun ba da goyon baya. Babu abin da su za su iya, musamman ma shi da ke amsa sunan ƙani a wajenta. Amma zai ci gaba da bin ta da addu'a, kamar yadda Yaya Musaddiƙ ya ce ya yi. Musaddiƙ ɗin ne ya kai sa har Katsina da kansa. Ya sake yi masa nasiha sosai. Sannan ya juyo gida. Mansur. Kowa ka kalla ahalin gidan hankalinsu a tashe yake. Don kusan duk manyan suna a sashin su Mansur da ake ta ƙoƙarin gaggaɓe ƙofar ɗakinsa. Yau kwanaki 3 kenan yana a kulle a ciki ya ƙi ya fito. Lallashin duniya da roƙo ya yi biris da kowa. Tun ana ɗaukar abin nasa a fushi na ɗan lokaci har abin ya wuce makaɗi da rawa. Don zuwa yau ko motsinsa an bar ji a ɗakin. Dole fa aka nemo mai gyara domin gaggaɓe ƙofar. Kuka sosai Mamin suke yi tun jiya, don ita kanta har sai da hawan jininta ya motsa. A yanzu haka a nane take da ƙofar, ji take yi mai aikin ma kamar ba ya sauri ne. Ana ɓalla ƙofar mafi yawansu duk suka afka ciki. Tsakanin Attahir da Mami har turereniyar rige-rigen isa ake kan Mansur da ke kwance samɓal a ƙasa babu alamar rai a tare da shi. A tare suka ɗago sa. Sai dai me, yarab ya koma alamar babu rai. Wani mahaukacin ƙara Mami ta fasa mai firgitarwa. Tamkar ƙiftawar ido sai ga ta ƙasa wanwar ita ma ta some musu. Sake harmutsewa ɗakin ya yi, dole aka kwashe su zuwa asibiti kamar yadda wasu suka ba da shawara. Abuja. Kaifin hasken rana da nake ji mai ƙarfi a saman fatar idanuwana ya sa ni motsa su a hankali. Sosai sun min nauyi, don ilahirin jijiyoyinsu a takure suke waje guda. Hannuna da nake ji kamar an ɗaure na yi ƙoƙarin motsawa domin kaiwa saman idanun. Sai na ji an sake damƙe su da kyau, tare da jin saukar wata murya cikin kunnena.
Bi a hankali, akwai abu a hannunki. Sannu, kin farka, bari na yi kiran likita. Sosai na ji gabana ya faɗi. A can ƙasan zuciyata na ayyana "Likita?" A fili kam babu abin da nake iya motsawa a jikina, saboda ilahirinsa ya yi min nauyi, amma sai na shiga ƙoƙarin buɗe idanuwana, dishi-dishi nake gani, sai dai hakan bai hana su sauka a kan mutumin da ya shigo bayansa da wasu mata guda biyu ba, saboda yadda hayaniyar maganar da suke ta ja hankalina, duk da ba ihu suke ba, ko fidda sautin maganar tasu da ƙarfi. Ƙarasa buɗe idanun na yi da ƙyar sakamakon jin inuwar mutum a kaina. Wani irin faɗuwar gaba na ji ta sake riskata, don kuwa tabbas a asibiti nake, don shigar wanda ke kaina tsaye kawai ta tabbatar min da shi ɗin likita ne. Sannu suka shiga jera min, sai dai na gagara amsa wa kowa a cikinsu. Na dai zuba musu ido ne kawai ina bin su da kallon ƙurilla. Ko tambayoyin da likitan ke jero min game da jikina na gagara amsa masa ko ɗaya. Fahimtar kamar a rikice nake da yadda nake bin ɗakin da kallo, ya saka shi ƙyale ni shi ma. Sai cikin matan da ya shigo da su ne ke ƙoƙarin cire min allurar ƙarin ruwan da ke a hannuna. Kusan mintuna 5 muna a haka, kafin ya sake juyowa ya fuskance ni. Cikin harshen Turanci ya furta, "I understand that you are confused. This is a hospital. You are under the care of a doctor. Alhamdulillah, your body is very easy." A hankali na kai hannuna saman kaina da har yanzu nake jin sa da nauyi, kafin na sake ɗagowa na dube su murya a karye na ce, "Who brought me? Which hospital is this? Since when have I been?" Da alama yadda na jera tambayoyin sun ba shi mamaki, don sai da ya ɗan waro idanuwansa. Sai kuma ya yi murmushi da "Duk za ki sani. Yanzu dai bari a taimaka miki ki gyara jikinki, ki ci wani abu, zan dawo, sai na amsa miki tambayoyina." Ya ƙare maganar yana nuna min nurses ɗin. Fuska na ɗan ɓata sai dai ban ce komai ba. Shi kuma ya juya ya fita da nurse ɗaya ya bar ni da biyu. Da farko na so na ƙi yarda, don na fi son na fara sanin a ina nake. Sai dai yadda suka nuna damuwarsu da tabbatar min ƙin yardata zai iya taɓa aikinsu, ya sa na amince. Amma zuciyata ta ƙi gajiya da daina kai kawon ganin ɗakin da nake matsayin wai asibiti, saboda sam bai yi kama da asibiti ba fa, duk da gado da tarkacen ɗakin duk irin na asibitin ne, sai dai da gani na musamman ne su. Ga talabishin da firij. Sannan toilet da suka kama ni suka kai ni a cikin ɗakin dai yake shi ma, sam bai yi kama da na asibiti ba. Ciwon da jikina ke min ya saka ni bin umarninsu na yi wanka da ruwan da suka tara min mai ɗumi. Na kuwa ji daɗin wankan. Na saka doguwar riga irin wacce na cire peach colour, da alama ta asibitin ce, ba ta saukar min har ƙasa can ba sosai, amma dai ban yi tsirara ba. Ga shi tana da faɗi babu wani takura. Alwala na ɗauro na daddafa bango na fito. Da sauri suka iso gare ni suka taimaka min muka ƙarasa. A saman lallausar sofa ɗin ɗakin na ce su zaunar da ni. Sannan na buƙaci hijab na sallah da sallaya. Sai dai da alama babu. Sai ɗaya ce ta ce bari ta sanar ma dakta a kawo min. Komai ban ce ba, na jingina kaina da kujerar na lumshe idanuwana. Ba ta fi mintuna 5 ba sai ga ta ta dawo da sallaya da sabon hijab a ledarsa. Ita ta ciro min shi, sannan ta shimfiɗa min sallayar. Har ƙasa hijab ɗin ya saukar min sosai, don ko ƙafafuwana ba a gani. Hakan ya sa na ji natsuwa, don dama rigar bai gama sauka ba. Juyawa na yi na tambaye ta, "Yau wace rana?" A tare suka amsa min, "Yau Monday." Na maimaita a zuciyata, "Monday?" A zahiri kam sai na sake tambayar su alƙibla.
Ɗayar ce mai kama da musulmai duk da shigarta za ta iya saka ka ce ba musulmar ba ce, amma akwai ƙaton tabon sallah a goshinta. Ta nuna min tare da bayani. Ban ce komai ba na kabbara sallata. Tun ina yi a tsaye har hakan ya nemi gagara, don dole na koma na zauna. Kasancewar duk sallolin da na san suna kaina sai da na rama su, na kwanaki biyun nan da bana a hayyacina. Tun ina sallah shigowar Dakta biyu, sai dai ganin ban idar ba yana komawa. A na ƙarshe suka shigo su biyu. Daidai na idar ina zaune kawai na yi tagumi. Cikin dogon nazari da son sanin a ina nake wai. Jin muryar da ban yi zato ba kasancewar na san na kuɓuta daga gare su, ya sa na ɗago da sauri. Shi ɗin ne kuwa, wato yaron mungun nan Mash. Ganin yadda ina ɗagowa ya duƙar da nasa kan ƙasa kamar wani munafuki, ya sa ni ci gaba da kallon nasa kawai. Dakta ne ya katse ni da tambayar, yaya nake jin jikina yanzu? Cikin janye idanuwana na amsa masa da alhamdulillahi. Ya nuna jin daɗinsa kafin ya yi min nuni da mutumin nan. Ga shi nan, yanzu zai ba ki amsar tambayoyinki. Zan turo nurse yanzu da magani. Idan kin ci abinci za ta ba ki. Daga haka ya juya ya fita. Shiru ɗakin ya ɗauka kusan na minti ɗaya. Kafin a kufule cikin dasasshiyar muryata mai nuni da ban da lafiya, na furta, ya aka yi na dawo gare ku? Ina ne nan kuka kawo ni? Sake duƙar da kai ya kamar mai tsoron bani amsa, sai kuma a hankali ya furta, ki yi haƙuri, nan asibiti ne. Yaya jiki? Wani irin takaici ne ya ƙule ni. Don haka cikin sake zafafa harshe na amsa shi da, ba ruwanka da jikina, ka je ka sanar ma wanda ya aiko ka ya sa likitan nan ya sallame ni. Sannan ku fita a sabgata, idan ba haka ba zan saka ku nadama da dana sanin sanina. In ba haka ba, zan tabbatar muku tsutsar nama ita ma nama ce. Daga haka na yunƙura a hankali na miƙe. Ko inda yake ban sake kallo ba na koma saman gadon. Daidai nan nas ɗin nan ta dawo. Kano. A matuƙar tashin hankali zuciyar maman su Mansur ta gama shiga. Don suna isowa asibitin ta farfaɗo ita ma. Amma Mansur kusan awanni 3 kenan likitoci na tare da shi. Ba kuma su yi musu bayanin komai ba. Sai dai faman kaiwa da komawa suke a tsakanin ɗakinsa zuwa ofishinsa. Tun tana hawaye har ma sun kafe, ta koma na zuci. Nadama take ji na sake shigarta akan abin da ta aikata. Lallai ta yi da na sanin biye wa shawarar 'yar uwarta. Ina ma za ta iya mai da hannun agogo baya, da ta goge komai da yake a yanzu, da mai da baya da ta shuɗe. Don har ga Allah Mansur shi ne ɗa mafi soyuwa a zuciyarta. Ko don ta sha matuƙar wahala ne a yayin haihuwarsa? Ko kuwa don kamannin da yake da mahaifinsa? Sam ba za ta iya jure rasa shi ba, don ba za ta taɓa yafe ma kanta ba. Mami, don Allah ki zauna ki huta, insha Allahu ɗan uwana zai tashi. Kin ga ke ma fa ba lafiyar ne da ke ba. Attahir ne mai maganar cikin tsantsar damuwa. Ganin yadda mamin tasu ke faman kai kawo. Ga hannunta dafe da kanta. Ya san komai zai iya faruwa da ita, don ba ta gama dawowa daidai ba. Ta fito a ɗakin da aka kwantar da ita. An yi an yi kuma ta ƙi ta koma. Dole aka haƙura aka bar ta. Don Dad ɗinsu ma haushin dagiyar tata ya sa shi komawa can gefe ya zauna kawai, bai sake kula ta ba. Attahiru, ba za ka gane ba. Na san ba za ka fahimta ba. Bar ni kawai ka ji. Bar ni da abin da ya dame ni. Ni da kaina na jefa rayuwar yarona a bala'i. Da na san haka za ta kasance da ban aikata ba. Da ban hana shi aurenta ba. Attahiru, Idan na rasa Mansur, ni ma za ku rasa ni ne wallahi. Don Allah Mami ki daina faɗa. Insha Allahu ba za mu rasa ki ba.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau uku ne. Matuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi. Sirrin shi ne baƙar shu'uma, shi ne za ki shafa ƙirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta. Please, duk wanda ta san ta shirya, to ta biyo ni ta wannan lambar waya. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun su.